Wasallam da kwanaki 99, Allah ta'ala ya ce masa, na yarje muku musulunci ya zama addini gare ku.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Addinin musulunci kenan shine babban ni'ima. Don haka duk wanda Allah ya taimake shi ya imani da musulunci, to yana cikin ni'ima ta Ubangiji. Sai Allah ta'ala ya ce imanin nan haɗe ki da aminci. Allazina amanu wa lam yalbisu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm. Wa'inda suka yi imani tare da haka ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu. Allah ya ce waɗanda suna da aminci, suna da zaman lafiya, suna da kwanciyar hankali, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Akwai yadda za a yi ka samu aminci idan kana jin yunwa? Don haka aminci duk inda ka ji shi yana haɗuwa da abinci. Shi yasa da Allah ta'ala ya ba mu labarin Quraysh, da Allah ya ba mu labarin Ashabul Fil, yace: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah saboda mi?
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش.
نعم.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع
وآمنهم من خوف. Don haka abinci da aminci haɗe suke. Kuma Allah ya yi alkawari idan muka riƙe imani to zai ba mu aminci kuma zai ba mu abinci. To daga ina aka samu matsala? Mun ce mu musulmi ne, mun ce mun yi imani, kuma a can baya muna cikin ni'ima, muna cikin kwanciyar hankali. An yi lokacin da sai mun yi magariba a Sokoto, mun yi isha'i, sannan ne za mu kaɗa mota mu tasamma Legas. Ni ɗin na tuƙa mota daga ƙarfe 12:35 a garin Gusau na tasamma Sokoto. Na ɗauki mota bayan sallar isha'i daga Kano na yo Sokoto. Na shiga hanyar Kwantagora zuwa Mina, na shiga daga Tagina zuwa Makera, abin da ya dangane ya kai Ilori, duk cikin dare, hankali kwanci. A lokacin mutane ƙofar gidansu suke bacci. Baka tsoron kowa a cikin gidanka, baka tsoron kowa a titinka. Tafiya ta tafiya, aka fara sata kuɗi, aka fara tare mutane. A lokacin uwayenmu ma jaka ta kuɗi bisa kai ake ɗaukata ta kasuwa. Mu mun san lokacin da ɗan kasuwa in ya kasa kayansa, in aka yi kiran sallah, zani yake aza ya ce yau sallah ya dawo. A yau takalma sai ka kai su gabanka. To ana satar kuɗin 'yan kasuwa, aka dawo ana satar shanun makiyaya, aka dawo yanzu kai mai kuɗin, kai mai shanu, kai ake sacewa, kuma a mai da kai kamar dabba, a ɗaure ka irin ɗaurin dabbobi, a sa ka yin rayuwa ta dabbobi, a azabta ka, a wahalar da kai. Wannan ukuba ce daga Allah. Don me? Don ce allazina amanu wa lam yalbisu imanan bi zulmin, ba su hada da zalunci ba. Zalunci duk inda aka yi shi, ta'addanci duk inda aka yi shi, saba ma Allah duk inda aka yi shi, to labun da sai mutane sun ɗanɗana kuɗarsu. Akan kalma guda da Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa, suka ce: idhab anta wa rabbuka faqatila.
فاذهب أنت. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما
Ta'ala ya umarce su cewa su bar birnin Misra su koma usulin garinsu inda Annabi Yakubu ya baro bayan da Annabi Yusuf ya samu kansa a Misra. Sai Allah ta'ala ya ce musu, ku tafi, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku je ku shiga wannan garin ku yaƙe su. Suka ce, haba Ubangiji, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Allah, in kana son mu shiga birnin Sham, ka hidda Amalika, ka hidda zaratan sojojin da a ƙasar, mu babu yaƙi da su. Annabi Musa ce, ku ji tsoron Allah. Suka ce, to kai da ubangijin ku yaƙi, inna ha huna qa'id, mu muna nan zaman mu, ba inda za mu je. Akan wannan Allah ta'ala ya ce, fa innaha
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Allah ya ce, to daga yau mun buga musu, wato mun yanke musu hukunci, shekara 40 za su yi ɗimuwa, ba za su koma garin da suka fito ba, ba za su isa garin da za su na ba. Shekara 40, inda suka kwana a yau, in suka tashi gobe suka wuni tafiya, da sun kwana sai su ga inda suka kwana jiya ne. Ba kwana 40 ba, ba wata 40 ba, ba shekara 4 ba, shekara 40. Sai da duk wanda an matashi ya zama tsoho, sai wanda duk an yaro ya girma ya zama babba, wanda aka haifa a tafiyan ma sai da ya haifu ya yi aure a cikin dokar daji. Amma saboda adalcin Ubangiji, daga sama yake sauka musu da almannu wassalwa, wa anzalna alaihim almanna wassalwa, da aljanna ake kawo musu abinci. Saboda Allah duk wanda ya maka ukuba yana la'akari da buƙatar rayuwarka. To amma yau halin da muke ciki, kidnappers suna ba da abinci? Suna bari a zauna lafiya? Me kuka ga suna yi wanda suka kama a jirgin ƙasa? Me ya jawo mana wannan? Walam yalbisu imanahum bi zulmin. Wane ne ba zalimi ba a cikinmu? Babban zalunci shine shirka. Matsakaicin zalunci shine ka cuci ɗan uwanka. Zalunci ƙarami ƙarami, ƙasa ƙasa, shine ka cuci kanka. Don haka duk wanda ya san ba zalumi ne bai ɗaga hannu mu gani. Kai ku ce Allahu akbar. To wanda ya san ba azzalumi ne bai kabbara mu jiya. Idan ka san cewa kai magidanci ne kana zaluntar matarka, ko kai uba ne kana cutar ɗiyanka, ko kai malami ne baka ba 'yan makarantarka haƙƙinsu, ko kai attajiri ne baka cire haƙƙin Allah, ko kana danne na ƙasa gare ka, ko kuma kai injiniya ne na wuta, ko kafinta, ko maƙeri, ko mai sana'a hannu ta tela, ko mai gyaran rediyo, ko mai gyaran mota, ko mai gyaran agogo, ko mai gyaran handset, kuma kasance kana algusu, kana cire wani abu cikin kayan mutane wanda ba naka ba, to kai azzalumi ne. Idan ka san cewa kai shugaban makaranta ne, amma haƙƙin 'yan makaranta da ake bayarwa kana dannewa, kai azzalumi ne. Idan ka san cewa haƙƙoƙin Ubangiji da suke bisa kanka baka sauke su, kuma kai azzalumi ne, to wanne ne ba azzalumi ba a cikin mu? To wannan shi yasa Allah ta'ala ya samu halin da muke ciki na rashin aminci da rashin kwanciyar hankali. A nan cikin jihar Kebbi an shiga gidan wani bawan Allah, ɗaya daga cikin ɗiyanmu, da rana yana bacci aka taushe shi, aka kashe shi, aka ɗauki motarsa aka yi daji. A nan Argungu an shigo cikin gidaje an yi ɓanna ba da daɗewa ba, na ji labari. A kama mutum a mai sai bawa, tun ana ciniki miliyan 1, miliyan 2, yau ta kai miliyan 100 ake fansa. Ya Ubangiji, me muka yi ne? Tuba, muna tuba zuwa gare ka, zunubi muka yi. Don haka babbar mafita ita ce mu koma ga Allah. Dama Allah ya ce, walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Walakin
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Inda mutanen alƙaryu, inda mutanen birane sun yi imani da Allah kuma sun ji tsoron Allah, Allah ce da mun buɗe musu duk albarkatun ƙasa, da ba za a samu talauci ba, da ba za a samu fari ba, da an samu kamun kifi wadatacce, da an samu kayan gona, amfanin gona wadatattu, da an samu albarkatun ƙasa, su man fetur, su zinari, su tagulla, duk abin da ake so da an samu. To da muka yi reverse, muka yi baya, muka kasa takawa da imani, to sai mu koma ga abin da annabawa suka ce, mu zo mu yi tuba. Annabi Nuhu ya faɗa mutanensa, فقلت استغفروا ربكم.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me zai faru?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
ويمددكم.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات
ويجعل لكم أنهارا. Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ya ce, na faɗa mutane na, na ce ku roƙi Ubangijinku gafara, hakika mai gafara ne. Idan ku roƙi gafara Allah, يرسل السماء عليكم مدرارا, zai sauka muku da ruwan sama su ta kwarara. In ruwan sama ya sauka, ni'ima za ta samu ko ba za ta samu ba? ويمددكم بأموال, Allah zai ba ku kuɗi, baka mai son kuɗi ya yi istighfari. وبنين, zai ba ku ƴaƴa, wanda ya rasa haihuwa ya yi istighfari. ويجعل لكم جنات, Allah zai ba ku gonaki, wanda ke son noman sa ya bunƙasa ya yi istighfari. ويجعل لكم أنهارا, kuma zai ba ku ƙoramu, ya zama kuna cikin ni'ima, kuna cikin wadata. Zan ba ku wani labari wanda zai tabbata mana cewa duk halin da kake ciki, in ka roƙi Allah gafarar zunubi, ka ɗaga hannu kai addu'a, Allah ta'ala yana fidda kai. Wannan labarin na kawo shi cikin littafi na Abokin Fira, na je juzu'i na biyu ko na uku. Waɗanda suke da littafin sun karanta labarin. Labarin kuma an rawaito shi ne daga wani malaminmu, Professor Yahya Yahya, wanda yanzu haka yake a Madina, ya yi ritaya. Lokacin da muna ɗalibai 1990 to 93, shi ne Dean na Student Affairs. Yana ba da labarin wani dattijo wanda ya zauna da shi a Madina. Ya ce dattijo ya bani abin mamaki. Mun fito sallar azahar, sai na gan shi a wurin bola, ya ɗauki gurasa, ya kakkaɓe ta, ya ɗauki leda a jihunsa ya sanya. Ya ce na daɗe ta da shi, ba ɗauka yana da talauci ba. Sai hankali na ya tashi. Ya ce wannan ba Allah ya kamata in taimake shi. Duk wanda ya sani Yahaya Yahaya karimi ne na ƙarshe. Don haka ni a raina na ƙaddara irin manyan riyalolin da ya cika aljihunsa da su don ya taimake shi. Da aka fito sallar la'asar suka yi sallah, sai ce da Allah, aboki na, ina so mu shiga gidanka, ina so in gana da kai. Suka shiga gida, ya ga gida yadda gidan kowa ya cewa duk inda ni ga, wallahi sai na darajar shi. Ya ce to mi dalili? Ya ce to saurari labari. Ya ce na kasance a garin Makka cikin 1960s, lokacin da uwayenmu ke zuwa suna ba mu labarin irin wahalhalun da ƙasar Makka take ciki a wancan lokacin. Mutumin Makka garuwa yake yi, ya ɗauki tulu gudanan gudanan, ya kai ma gahema a bashi riyal, ya kai ma gahema a bashi riyal. Haka zai tattara kayan alhazai su ɗaga, ya tattara riyaloli da su zai cin abinci har shekara ta zagayo. Dama Balarabe Makka bai da abinci da ya dabino da madara. Don haka in yana da ƴar tunkiya guda biyu uku a gidan shi, kuma yana ɗan buhun dabino biyar shidda, to shi zai shekare lahiya lau, hankali kwanci. Ya ce aka yi aikin hajji ba a yi alhazai da yawa ba, don haka ban samu kuɗi sosai ba. Bayan aikin hajji da 'yan watanni kaɗan, ai abinci na ya ƙare. Ina da mata, ina da ɗiya budurwa. Na tashi bani da abinci. Ya ce ni hita ni yawo, ko da ina samun ɗan ga aiki. Har la'asar, rana za ta faɗi, ni dawo ban samu komi ba. Ni isku matata da ɗiyata, ni ba su haƙuri, muka sha ruwa muka kwanta. Kashi gari da masallacin asuba, ni rinka yawo cikin gari in gani ko akwai wani mai aiki yana ɗan gyaran katangar gidan shi ko darnin gidan shi ko wani ɗan aiki, tunda babu, ba noma suke ba garin Makka. Don in samu wanda zan cewa Allah wani ba ni aiki ka biya ni, ya ce har marece ban samu. A rana ta uku Ya ce ko da ya dawo da matar shi da ɗaya shi suna ƙofar gida suna jiran shi. Ya ce kuma wallahi ban samu komi ba. Muka shiga gida, ni ce wance? Ta ce ni ce na yi wani tunani. Ta ce wani irin tunani ka yi? Ya ce abinda nake tunani, ba akwai kasuwar bayi ba garin nan? Ta ce ya akwai. Ya ce to mu yi maɗiyan nan tamu ado, mu kai ta mu sai suwa, ta samu wanda zai bata abinci kar ta mutu, mu kuma samu kuɗi da za mu ci abinci. Ta ce Allah shi ɗauka ka ta je a je aiki ne bayi. Ina zuwa sai ga wani mutumin ƙauye ya iso. Da gani na ya zo ya ta yarinya riyal 18, riyal na zinari, ba wannan riyal na takarda, riyal na zinari 18. Ya ce ban tsaya ciniki ba, ni sallama mishi. Ni ce ko yo kasuwa, me zai sai? Ya ce ni sai buhun dabino riyal 2. Kaga an sai da ta buhu 9 na dabino kenan. Ya sai buhu guda riyal 2. Yana gaugawa mu tafi gida a samu ne a ci abinci. Ya ce ko da ni isa ƙofar gida, in ni juya gabas da yamma ban ga mai dabino, ban ga ɗan dakon dabino ba. Ba akwai riyal 16 cikin aljihun shi ba. Ya ce sai ni wuri sake komawa kasuwa in ɗauku kuɗi, ni diba babu ko sisi. Kuɗi sun ƙare, sun ɓace. Ya ce to nan sai ni haka ne ce wayo Allah, wayo ni kai. Ya ce yanzu kan ta kai babba ni da mahita sai Allah. Don haka abin da ya kamata bari in ce ya dawafi, in istighfari, in yi addu'a, in roki Allah. Ya ce ina cikin dawafi sai na ga mutumin nan da yarinya riƙe ya riƙa hannunta suna dawafin su. Ya ce bakin ciki ya kama ni, ga yarinya ga babu ta, dabino ga babu shi, sauran kuɗin babu su, to ya zan yi? Ya ce sai wata rayuwa ta ce min to ba ka bi ne in ya kai daji ka buge ka su ɗiyarka. Ya gama dawafi ya zo ya yi nafila. Ya ce ina sallama nafila sai na gashi gefe na, sai ya dafa ne. Ya ce me alaƙa ka da wannan yarinya? Ce ina ruwanka, baiwa ta ce kuma na saida maka. Ya ce ba gaskiya ba ne, ai ta bani labarin ɗiyarka ce. Me yasa ka sai da ɗiyarka? Ya ce to tun da ka ce haka, wallahi talauci. Ya ce yunwa, yunwa ta sani sai da ɗiyata. Ya ce sai Balarabe ne ya saukar da hawaye, sai ɗauko jikka ya zazzage. Ko da ya zazzage riyal 36 a gare shi, sai ce to a raba biyu, ɗauki 18, in ɗauki 18, ɗauki ɗaya ka tafi gida. Ya ce ni ɗauki ɗaya ta ga ina ga dauniya ina zai na in wani gida kuma wani dabino ne. Ya ce ko da ni zo kasuwar dabino ga ɗan dakon ga tsaye ya aje buhun ta kai ina kace to tun da kai ne ka bida. Ya ce to yanzu mutum shiga gaba yana nuna ma hanya. Suka tafi, suna zuwa gida abu a zazzagi dabino, ashe wurin awon nan wancan riyal 16 sun ka faɗa, sai ga su sun bayyana. Ya ce to shi yasa ni ma Allah alƙawarin duk inda ni ga wulaƙanta abinci, tun da na san darajar shi, wallahi sai na mutunta shi. Amma ni na kawo muku wannan labari don ku san cewa duk halin da aka shiga, in aka koma ga Allah ana samun mafita. Saboda haka da talaka da mai mulki da attajiri da ɗan kasuwa da magidanci da matar aure da manomi da ɗan kwangila da mai tintilaka da mai sufuri da mai kowace irin sana'a, mu ji tsoron Allah. Kowa ya yi tsakani ne da Allah, ya gano inda yake saba ma Allah ya gyara. Wallahi alƙawarin Allah sai ya tabbata gare mu, kamar yadda ya maɗauke sarki ya faɗi: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Walau anna ahlal kitabi amanu. To bismillah ar-rahman kai dan gari.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم.
Na'am.
لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Da ahlul kitabi Allah ke magana ce da sun imani su yi takawa, wallahi da mun yafe musu duk laifinsu, ko da mun shigar da su gidajen aljannan ni'ima. A nan fa ana nufin a duniya kafin a lahira. Saboda haka ya ku bayin Allah, ba wa'azi mai tsawo nake so yi ba. Abinda nake so in ce, halin da muke ciki a ƙasar nan, to fa abinda hannayenmu suka aikata ne. Haka muna buƙatar mu koma ga Allah.
Muna buƙatar mu yi istighfari, muna buƙatar mu yi tuba, muna buƙatar mu yi addu'a, muna buƙatar mu yi sadaka, muna buƙatar mu yi musalaha da Allah, mu yi gyara. Kun ɗauki alƙawarin gyara? Duk wanda ya san yana da laifi ga Allah kuma yana so ya gyara tsakani da Allah, ya ce Allahu akbar. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka gafarta kurakuranmu, arzikinmu. Allah ka saukar da aminci a cikinmu. Allah ka yi albarka ga zuri'anmu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, ka kawo mana aminci, ka kawo mana buɗi, ka kawo mana fata tattalin arzikinmu a Najeriya. Ubangiji Allah, ka inganta noman manoma. Allah ka ba da nasara ga masu jarrabawa. Allah ka ba da aiki ga masu da aiki. Allah ka aurar da zawarawa. Allah ka aurar da budare. Allah, marasa ka ba su, marasa lafiya ka ba su lafiya, matafiya ka dawo da su. Wannan auraraki da aka ɗaura, Allah ka sa musu albarka. Allah ka sa daɗin arziki a cikin su. A haifo alarammomi, a haifo sarakuna, a haifo masu mulki, a haifo mawadata, a haifo. Allah ka yi mana albarka. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allahu akbar. Prof, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan wa'azi mai ratsa zuciya, yana da kyau mu wa kanmu as-salatu. Allah ya gafarta mana. ‘Yan uwa, wa'azi ya tsala kuma dare ya kankama. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Zan yi amfani da wannan dama, kun san akwai buƙatoci da yawa. Muna neman Allah ya ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu ko? Akwai matsalar tsaro, akwai buƙatoci na jin daɗin rayuwa, akwai abubuwa da yawa. Saboda haka, ku bari mu ba da cikakken lokaci ga Sheikh Ahmad Suleiman ya zo ya yi mana addu'a, ya roƙa mana Allah matsalolin da suka addaba wannan ƙasar tamu Najeriya da mu 'yan Najeriya da dukkanin kowane ɓangare na jin daɗin rayuwarmu. Allah ya kawo muna walwala, ya kawo muna aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A mutanen Bayawa ana son ganin su nan gindin mambari. Da haka, Malam Ahmad Suleiman, ka zo ka yi addu'a.
يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana buƙatun alkhairin da muke roƙonka. Buƙatun alkhairin da mu roƙe ka ba, Allah ka haramta mana. Sharrin da muke neman tsarin ka, ya Allah, ka tsare mu. Sharri kuma wanda ba mu nemi tsari ba, Allah ka same mu da shi. Ya Allah, ka yi mana albarka, ka yi wa iyalinmu albarka, ka yi wa 'ya'ya da zuriyarmu albarka, ka ba mu ilimi da arziki masu amfani, ka amfanar da mu da al'umma abin da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka, laifuffukan da muka yi maka, wanda saboda su ka jarrabe mu da halin da muke ciki, Allah, mun tuba, ka yafe mana kuma ka yaye mana. Ya Allah, wannan auraraki da aka ɗaura, Allah ka sanya albarka a cikinsu. Allah ka kaɗe kowace fitina. Ka kama hannun mai girma Jarman Kebbi zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Ka tsare shi daga abin da baka so baka yarda da shi. Ka ƙara mai lafiya da zama lafiya. Dukiyar nan da ka bashi, ka ƙara mata yawa da albarka. Rayuwar nan tasa, ka ƙara mata tsawo, ka cika ta da lafiya da imani da albarka. Ya Allah, dukkan mu bayinka ne, kowa na da buƙatu iri-iri gare ka. Ka san buƙatar kowa. Duk abin da muke nema na alkhairi a duniya da lahira, babu abin da baka da shi, Allah ka ba mu. Duk abin da muke tsoro na sharri a duniya da lahira, ba abin da ya fi ƙarfinka, Allah ka tsare mu. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Albarkar Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرائرنا وعلانياتنا، ولا يخفى عليك شيء من أمورنا. نحن البائسون الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبنا. نسألك مسألة المساكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنبين الذليلين، وندعوك دعاء الخائفين الضريرين، من خضعت لك رقابهم، وفاضت لك عبراتهم، وذلت لك أجسادهم، ورغمت لك أنوفهم. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء، وكن بنا رءوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت، الأمر ما قضيت. الخلق خلقك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تقضي حوائجنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كله، دقه وجله، علانيته وسره، ما استغفرناك منه وما لم نستغفر. اللهم عليك بالذين يقتلون المسلمين. اللهم عليك بالذين يدبرون المسلمين. اللهم عليك بالذين ينظمون قتل المسلمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.